Littafin nan kacokal da aka rubuta akan zance ɗaya ne ai na Muhammad bin Sirin da yake cewa mene shikenan ya gama takaita maka dukkanin ilimin wane ne ilimin jarh wa ta'dil da ya a taƙaice wanda ake inkarin shi, aka ce an gama shi ma tuntun an mun ji shubhar ma a baya. Ya nuna ba ko ina ne zaka je ka saki jiki ka nemi lahirarka ba. Akwai wurare inda zaka je ƙa'ida su tsayo akan sunna wal jama'a, su san abin da suke faɗi da dai sauran siffofi da muka ji a baya. To haka nan zantukan magabata yake. Shi Sabin Usaimin ya ce shi duk alherai ya same shi ne daga zantukan wanda suka gabata. Bainama almutaakhiruna, Sabin Usaimin ya ce amma su na baya bayan zamani, taqra as-safaha, zaka karanta shafi gaba ɗayan shi, wasu safahataini kuma shafi biyu ma ba ma ɗaya ba, amma la tahsula ala shay'in, ba wani abun ƙwarai da zaka nuna yatsanka gashi. Fa huwa kal isfanj la ya shiga cikin kamus an ji ana ta tsatsamo kalmomi wai dan a rubuta. To muna roƙon Allah ya daɗa wahalar da littafan da marubutan, ya daɗa sa wahala cikin littafan don a daɗa guduwa daga gare su. Dama ba abin da ke ciki sai ruɗani. Amma littafan Ahlus sunna fa tun daga farko har ƙarshe zantuka kalmomin da ake amfani da su na yau da kullum shi suke sawa don manufansu mene? A fahimta, a fahimta, a isar da saƙon manzon Allah ga mutane, shine manufansu. Don haka sauƙi gare su, muna roƙon Allah ya daɗa sauƙaƙa su wurin jama'a su gane kuma su karanta su. Don haka mu murna muke yi waɗancan littafan su ta wahala, ana ta wahalarwa wurin karatun, kuma ko ka yi shafuka biyu ma babu wani natijan kirki da zaka nuna yatsanka ga wani abu mai amfani. Yanzu magana da Aidul Karni yake ta faɗi, wanda wannan da ya zo muku unguwar Rimi da Kano ya ce wai babban malamin sunna na duniya, wannan kalma ta yi muni wallahi. Wani shirye-shirye aka tsara waɗanda duka ya cika shafuka ba amfani. Yanzu in shekara ta kewayo kuma sauran musulmi a lokaci guda, wannan tuhuman da ya yi yabo ne kuma ga 'yan bid'a wanda duk shekara su suke shirya wasu abubuwa. To yanzu irin waɗannan shafukan ko ka karanta su bai amfani da za su ba, sai su bar maka tabo ko shubha a zuci.
Ya ce malam Allah ya ji kan Sheikh Ahmad bin Yahya Najmi, wannan uwarshi ta yi kyakkyawan haihuwa. A cikin Al-Mawlid al-Azb Zulal ɗin nan ya yi ƙoƙari sosai ya dinga kawo tanakudat ɗin shi da wani abin sha'awa da su suke ganin burgewa ne, hatta ibarat ɗin shi na larabci sai dai dinga gyara mashi, ce kaza ya kamata ka ce. Kaga wannan dilala ne akan malaman sunna sun fi kowa iya larabci na Allah, amma da zai amfani mutane, ba larabcin da zai halakar da mutum ba. Wanda
na fa'ida ba na riya ba.
Shi Sheikh
ya zo 'yan bokon nan MSS ɗin nan suka zo suka gayyato mana wani bakawarijin duniya, maika suke kowane ne suka kawo mana bakawarijan duniya, sunan shi Abdallah Faisal. Ya kafirta Albani, ya kafirta Bin Baz, ya kafirta Bin Usaimin, duk malaman sunnan nan arna ne. Mutum ɗaya da ya da shi shine dai wannan. A'a, ba ayatul karnin ba. A'a. Shi fa shi yasa al'amarin shi akwai ayan tambaya. Duk waɗannan yan kashe-kashe in an kama su surin shi suke koma. Amma shi a bayani ba zai faɗa ba, zai faɗa muku daidai, a rubutu zai rubuta daidai, amma dukkanin sauran wurin shi suke taruwa, shi ne suka yadda da shi. Shi yasa muke da ayan tambaya akan sha'anin shi. Shi yasa daga an yi rubutu kan fitintunin Sayyid Qutb sai ya hau faɗa shi ma. Sai suka gwada shi, to gashi mun rubutu sa mana hannu, ya ƙi ya sa, ce ba zai sa hannu ba. Al'amarin shi ya fara fitowa. Amma Fauzan al-Fauzan fa ce ku kawo barakallahu fikum, daidai ne wannan, ya sa hannu ya ce a buga.
Shi yasa sun gaji, sun kai hari su kama Fauzan sun kasa.
Kuma ba su
Saboda daidaiton da Allah ya mishi akan hanyar manhajin Ahlus Sunna, alhamdulillah. Mun gode Allah.
Malam, magana da shi Jibril cikin Tambihatul Malhuza da Sheikh menene Az-Zufair yayi, yace ana maganan Sayyid Qutb kawai fatahamala yace
Waɗansu matsaloli na zamanin da ake ciki, akwai wannan a ciki. Ma'al ilmi annama yahsulu fil asr al hadir, tare da sanin cewa abin ma da yake faruwa na zamani ɗin, idza wafaqa Allahu al insan, in Allah ya datar da ɗan ma ba zai zama addini ba. Waye faɗi wannan kalma? To irin wannan kalma ai ta ƙunshi duk alherai. To yanzu sai ka zo mana da wasu abubuwa, muka ce to ai a wancan lokacin ba addini ba ne, me zai sa yau ya zamo addini? Kaga ba mu buƙatar wani dogon rubutun wani na zamani, a wancan ya takaita. Amma nan ana nufin rubutun zamani wanda suke ba akan sunna da suke sharhohin waɗancan ba.